Shin ka taɓa tunanin mutum da ya taɓa zama ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi ƙarfin iko a Gabas ta Tsakiya? Mutum wanda mutane da yawa suka ji tsoronsa, wanda umarninsa zai iya sauya makomar ƙasa gabaki ɗaya. Amma wata rana wannan mutum ya tsinci kansa yana ɓoye a cikin wani rami ƙarƙashin ƙasa, ba a cikin fadar shugaban ƙasa ba, ba tare da manyan sojojin kewaye da shi ba, ba tare da kujerar mulki ba kuma ba tare da wata ƙasa da za ta iya cetonsa ba. Sunansa Saddam Hussein, mutumin da ya jagoranci Iraq tsawon shekaru, ya shiga yaƙe-yaƙe masu muni, ya fuskanci Amurka da ƙawayenta, kuma ya zama ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi tayar da cece-kuce a tarihin duniya. Amma tambayar ita ce, ta yaya ɗan ƙaramin yaro daga Tikrit ya tashi har ya zama shugaban Iraki? Ta yaya ya gina ɗaya daga cikin gwamnatocin da suka fi saurin iko a yankin? Me yasa ya fara yaƙi da Iran kuma? Me yasa ya mamaye Kuwait? Kuma ta yaya mutumin nan ya taɓa ba da umarni ga dubban sojoji ya kare rayuwarsa a hannun waɗanda suka kama shi? A yau za mu bi tafiyar Saddam Hussein daga ƙuruciyarsa zuwa siyasa zuwa ƙololuwar mulki, daga yaƙin Iran da Iraq zuwa mamayar Kuwait, daga mamayar Amurka a 2003 har zuwa ranar da aka rataye shi. An haifi Saddam Hussein a shekarar 1937 a ƙauyen Al-Auja kusa da birnin Tikrit a Iraki. Rayuwarsa ta ƙuruciya ba ta kasance cikin jin daɗi a gidan sarauta ba. Ya taso ne cikin yanayi da talauci, rikicin siyasa da sauyin mulki suka kasance wani ɓangare na rayuwar Iraki. Tun yana ƙarami, Saddam ya fara fahimtar cewa siyasa ba wasa ba ce. A wannan lokacin Iraq tana fama da rikice-rikicen siyasa, juyin mulki da fafutukar neman iko. Saddam ya fara shiga harkokin siyasa tun yana matashi, kuma daga baya ya shiga Baath Party, wata ƙungiyar siyasa mai ra'ayin kishin Larabawa da haɗin kan Larabawa. Wannan matakin ne da zai canja rayuwarsa gabaki ɗaya. Saddam bai zama shugaban Iraq kai tsaye ba, a hankali yake hawa. Ya shiga cikin ayyukan jami'an Baath kuma ya kasance cikin mutane da suka yi ƙoƙarin sauya tsarin siyasar Iraki. A shekara ta 1959, Saddam yana da hannu a cikin wani yunƙurin kashe Firayim Minista Abdul Alkarim Qasim. Yunƙurin bai yi nasara ba, Saddam ya ji rauni sannan ya tsere daga Iraki. Amma wannan ba ƙarshen labarinsa ba ne. A zahiri wannan ya kasance farkon wani sabon babi. Daga baya ya koma Iraki. A shekara ta 1968, Baath Party ta sake karɓar iko a Iraki. Saddam ya fara samun ƙarin iko a cikin tsarin gwamnati. A hankali ya zama ɗaya daga cikin manyan mutane da aka fi tafiyar da ƙasar da shi. A shekara ta 1979, Saddam Hussein ya zama shugaban Iraki. Wannan shine lokacin da duniya ta fara fahimtar irin ƙarfin mutumin da ya hau kan kujerar shugabancin Iran. Saddam ya gina tsarin mulki mai ƙarfi sosai, ya ƙarfafa jami'an tsaro da sojoji, ya kuma yi amfani da tsarin jam'iyya da hukumomin tsaro wajen tabbatar da cewa babu wanda zai iya kalubalantar ikonsa cikin sauƙi. A gefe guda, gwamnatinsa ta aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa. Kuɗaɗen man fetur sun taimaka wajen gina makarantu, asibitoci, tituna da sauran ababen more rayuwa. Amma a gefe guda kuma gwamnatin Saddam ta kasance mai tsaurin matuƙa. Masu adawa da gwamnatin sun fuskanci tsanantawa, ɗaurin talala da wasu munanan matakai. Saboda haka, Saddam ya zama mutum mai fuska biyu a idanun mutane. Ga wasu shugaban da ya ƙarfafa a Iraki, ga wasu kuma shugaban mai tsananin danniya. A shekara ta 1980 ta zo, a wannan lokacin Saddam ya yanke shawarar shiga yaƙi da Iran. A ranar 22 ga watan Satumba 1980, sojojin Iraki suka kai hari kan Iran. Yaƙin ya zama ɗaya daga cikin mafi muni a tarihin Gabas ta Tsakiya. Saddam ya tunanin cewa Iraki za ta iya samun nasara cikin sauƙi, amma hakan bai faru ba. Yaƙin ya ɗauki kusan shekara 8, daga 1980 zuwa 1988. Iran da Iraki suka kashe dimbin kuɗi da rayuka a yaƙin. Dubban mutane har ma da ɗaruruwan dubbai sun mutu ko suka jikkata. Iraq ta samu taimako daga wasu ƙasashe, yayin da Iran ma ta samu nata hanyoyin tallafi. Yaƙin ya zama mummunan rikici wanda ya lalata tattalin arzikin ƙasashe guda biyu. A ƙarshen shekara 1988 yaƙin ya tsaya, amma Saddam bai fita daga yaƙin da ƙarfi kamar yadda ya shiga ba. Iraq ta kasance cikin manyan basussuka, kuma wannan matsalar tattalin arzikin ta zama ɗaya daga cikin abubuwan da suka kai ga babban kuskuren Saddam na gaba. A cikin shekarar yaƙin Iran da Iraki, gwamnatin Saddam ta kunna fuskantar rikici da wasu Kurɗawa a arewacin Iraki. A shekara ta 1988 an gudanar da Anfal Campaign.
Wani gagarumin farmaki da gwamnatin Iraki ta kai kan Kurɗawa. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ba da sha'awa da ban tsoro shine harin Halabja, inda aka yi amfani da makamai masu guba, mutane da yawa suka mutu. Wannan lamarin ya zama ɗaya daga cikin manyan hujjoji da masu sukar Saddam suka yi amfani da su wajen nuna tsananin zaluncin gwamnatin Ba'ath. Daga nan sunan Saddam ya ƙara zama sananne a duniya saboda take haƙƙin ɗan adam da ake dangantawa da gwamnatinsa. Bayan yaƙin Iran da Iraq, Saddam yana fuskantar babban matsalar kuɗi. Iraq tana da basussuka masu yawa. Saddam ya yi zargin cewa Kuwait tana fitar da man fetur fiye da yadda kamata, kuma hakan yana rage farashin man fetur tare da cutar da tattalin arzikin Iraki. Sai rikicin ya ƙara tsananta. A ranar 2 ga watan Agusta 1990, sojojin Iraki suka mamaye Kuwait. Wannan shine matakin da ya canza tarihin Saddam Hussein gabaki ɗaya. Duniya ta yi Allah wadai da mamayar da ya yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi Iraki ta janye, amma Saddam bai ja da baya ba, sai da aka kafa babbar rundunar ƙasashe ƙarƙashin jagorancin Amurka. A watan Janairu na shekara ta 1991, yaƙin Gulf War ya fara. Jiragen saman ƙawancen ƙasashe suka fara kai hare-hare kan wuraren sojojin Iraki. Daga baya sojojin ƙasa suka shiga. Sojojin Iraki suka fuskanci babbar rundunar da ta fi ƙarfinsu ga fasaha da kayan aiki. A ƙarshe Iraki ta fice daga Kuwait. Saddam ya rasa ikon da ya samu a Kuwait, amma bai rasa shugabancin Iraki ba. Wannan abu ne mai muhimmanci domin duk da kayen da ya sha, Saddam har yanzu yana zaune a Baghdad kuma zai ci gaba da mulki na fiye da shekaru 10 bayan wannan yaƙi. Bayan Gulf War, Iraki ta fuskanci takunkumin ƙasa da ƙasa masu tsanani. Rayuwar talakawan Iraki ta ƙara wahala, tattalin arziki ya lalace, akwai matsalolin abinci, magunguna da sauran kayan masarufi. Amma Saddam ya ci gaba da riƙo da iko. A cikin shekaru masu zuwa, rikici tsakanin Iraki da Amurka kuma ya ci gaba. Batun makaman Iraki, musamman zargin cewa Iraki tana da makaman ƙare dangi, ya zama babban batu a siyasar duniya. A wannan lokacin, Saddam ya zama ɗaya daga cikin manyan sunayen da ake magana a kai idan aka zo batun siyasar Gabas ta Tsakiya. Sai a shekara ta 2003 ta zo, Amurka da ƙawayenta suka zargi gwamnatin Saddam da mallakar makamai masu hatsari da kuma karya wasu sharuɗan Majalisar Ɗinkin Duniya. Saddam ya musanta zargin, amma ranar 20 ga watan Maris 2003, Amurka da ƙawayenta suka fara mamaye Iraki. Yaƙin ya fara. Sojojin Amurka suka masa zuwa Baghdad. Tsarin tsaron Iraki ya fara rugujewa. A ranar 9 ga watan Afrilu 2003, Baghdad ta faɗa hannun sojojin Amurka. Hotunan mutum-mutumin Saddam ya aka rushe a Baghdad suka zagaye duniya. Wannan shine lokacin da duniya ta ga fili cewa mulkin Saddam Hussein yana gab da ƙarewa. Mutumin da ya shekara da shekaru yana mulkin Iraki yanzu ya zama ɗan gudun hijira a cikin ƙasarsa. Bayan faduwar Baghdad, Saddam Hussein ya ɓace, sojojin Amurka suka fara farautarsa. An fara bincike a duk faɗin Iraki. An sanya Saddam cikin jerin manyan mutanen da ake nema, amma ya yi nasarar ɓoyewa na tsawon watanni. A wannan lokacin tsohon shugaban Iraki baya rayuwa kamar shugaban ƙasa, babu fadar gwamnati, babu tarin jami'an tsaro, babu taron ministoci, babu rundunar sojoji da ke kewaye da shi, sai ɓoyewa, sai gudu, sai tsoro. Daga shugaban da ake da iko a kan ƙasa gabaki ɗaya zuwa mutum guda da ke ƙoƙarin tsira. A ranar 13 ga watan Disamba 2003, sojojin Amurka suka kama Saddam Hussein kusa da Tikrit. An same shi a cikin wani ƙaramin rami da ake ɓoyewa a ƙarƙashin ƙasa, wanda daga baya aka fi sani da Spider Hole. Lokacin da aka kama shi, Saddam baya cikin rigar shugaban ƙasa. Bai kasance cikin fadar mulki ba, bai kasance a bayan teburin shugaban ƙasa ba. Mutumin da ya taɓa jagorantar Iraki ya kasance cikin ɓoyayyen wuri. An nuna hotunansa bayan kama shi ga duniya. Wannan ya kasance ɗaya daga cikin manyan sauye-sauyen tarihi, daga shugaban Iraki zuwa fursunonin yaƙi. Bayan kama shi, Saddam ya fuskanci shari'a a Iraki. An tuhume shi da laifuka daban-daban da suka shafi mulkinsa. Daga cikin shari'o'i da suka fi shahara akwai batun Dujail, inda aka kashe mutane bayan wani yunƙurin kisan Saddam a shekara ta 1982. A watan Nuwamba 2006, kotu ta same shi da laifi kuma ta yanke masa hukuncin kisa. Saddam ya ɗaukaka ƙara, amma hukuncin ya tsaya. A ƙarshe aka shirya aiwatar da hukuncin. Da asubahi ranar 30 ga watan Disamba 2006, aka kai Saddam Hussein wurin da za a aiwatar da hukuncin kisa. Mutumin da ya taɓa zama shugaban Iraki yana gab da fuskantar ƙarshen rayuwarsa. A ranar nan shekara da dama na mulki, yaƙi, siyasa, tsoro da rikici suka zo ƙarshe. An rataye Saddam Hussein, ya mutu yana da shekara 69, kuma da mutuwarsa Wani babi mai matuƙar rikitarwa na tarihin Iraki ya rufe.